Muku dalili.
Allahu.
Don haka babban tallafi da suke nema wurin ku abu biyu ne. Abu na farko, ku taimaka musu da abin hawa. Amma mota da suka faɗa harka almajiranci ne, kunya suke je su nemi abu da yawa. Ko kekuna kuka sai kaman keke 1000, yanzu gwamnatin nan abin da ya rage muku shekara 1 da wata 4 za ku fita gidan gwamnati. Ko da waninku daga cikinku zai dawo, dole ne ku fita na wani lokaci tukun. To kekuna da kuke ganin su, akwai malaman islamiyya waɗanda shi malamin nan keke ya ishe shi.
Na'am.
Bai buƙatar mai, bai buƙatar wani abu na juye. Keken nan wallahi in ka bashi shi ya isa, in ya ga hadari ya sheka ya isa gida bai sha kashin ruwa ba, don mafi yawancin su hadari kansu yake karewa.
Allahu akbar.
Ko da suke fitowa aji gabas ta yi baki, kafin su tattara su rihe azuzuwa an zubo da ruwa. Wasu na kan hanya da yara ana musu ruwa, ba su da kuɗin kabu-kabu, bai mutum bai iya biyan a caɓa ya je islamiyya, it's too much. Kullum fa, kuma kullum nan akwai safe akwai yamma. Wani ma islamiyya biyu gare ya tenan da safe te waccan da yamma. Kuma sannan akwai waɗanda za su je da dare kuma su karantar da matan aure. Wallahi in mutum ya samu mulki a Najeriya ko a local government balle state ko federal, wallahi bai taimaka ma addini ba. A cikin wanga guguwan da aka yi muku, Allah ya isa mana gare ku. Na ji ba ku ce amin ba.
Amin. Allahu akbar.
It's compulsory, ba wai ra'ayi ba ne. Ku taimaka ma addini dole ne. In tansurullah ya ce, yansurkum. Kuma a je a duba littafin siyasa, a duba tun daga shugaba Muhammadu Buhari, a tambayi Buhari, Janar Buhari, don girman Allah shugaban ƙasa ya fito mana da sanarwa, don Allah ya yi mana bayani naira ɗaya in akwai wanda ya ba mu, musamman ƙungiyar da nake esco nata na ƙasa gaba ɗaya, JIBWIS, ita ce Izala. In akwai naira ɗaya da ya ba mu mai wannan kamfen don ya kai ga wannan kujera, don Allah a buga ga jarida. Wallahi ba a taɓa ba. Kai ma deputy gwamna ka tambayi Badarun Badar, wannan yawo da muka yi cikin jihan kuma na kamfen da sunan wa'azi, ka tambaya ko an ba mu kuɗin mai. Wallahi ba ku bayar ba. Nan gaya maka gaskiya, ba kuma san mun yi ba. Yan Jigawa amma sun sani. Saboda haka ku sakan kama muna, ku sakan kama Ubangiji da dama gada Allah ya ba ku. Ni wallahi do report ɗin da nake ji naku sai alkhairi, kuma in dai ba da aka yi ba, ko jawabin da aka yi yau ya isa mu ce kun yi ma addini hidima. In dai ba fadanci aka yi ba. Ni ina biye da gidan rediyon Jigawa a can Argungu. Akwai time ɗin da zan bi in ji me ake yi. Wannan hidima ta addini, wallahi left and right, Izala ne, ɗariƙa ne, ba wanda zai ce gwamnatin Badaru ba ta taimaka gehen shi ba. Sai dai in ka rena wannan kuma, ka san shi ko Badaru ɗan kasuwa na bai iya irin wannan da haka ne. Kwashe miliyan 100 ya baka. Amma dai gaskiya na so deputy gwamna ka gaya mishi da Allah kafin ku sauka taimaka musu, ba su sa kwaɗai ba. Bukatun nan guda biyu, Your Excellency, ko kai kana iya yi, sanata na iya yi, dan majalisan jiha duk kuna iya yi. Saboda in kamfen ya zo, ba kuɗi za ku raba ma islamiyya ba. In kun yi ƙoƙari ku ba malami ɗan 3,000, 10,000. Amma in suka san amfanin ku addinance, wallahi sai ka tara ɗan siyasa miliyan 1 bai kai masu addini mutum 1,000. Saboda su ba su jiran kuɗi, abinda a dalilin su, to ai wanga mutum da ya zama gwamna ya yi mana kaza, shi ya yi kaza. Kuma ku gode ma Allah, wannan kwamiti na shugabannin islamiyya Qur'ani School Jigawa State ba a samu assasa shi ba sai zamanin ku. Zamani wa ga gwamnati an ka assasa shi, wannan ba ƙaramin arziki da alkhairi ba ne. Saboda haka ku tallaba musu kuma da abin da ya kamata don kada a ji kunya.
Wannan kalmar yansurkum, in kun taimaki Allah zai taimake ku, ba yana nufin zai taimake ku kawai wurin ya ba ku aljanna kaɗai ba, a'a, zai taimaki siyasar ku, zai taimaki mutuncin ku, zai taimaki darajar ku, zai samo muku da addu'o'i, zai samo muku da tattalin arziki. Allah zai sa ku gama lahiya, Allah zai mutunta gwamnatin ku, yana iya samo mana da tsaro dalilin aikin da kuka yi, ana iya samun albarkar ruwan sama ma kan shi, duk yana cikin in tansurullah yansurkum. Aya ce wadda in ka ce za ka buɗe ta za ta ba da ma'ana da yawa. Kuma ku duba history na Nigeria, ku fara da Ahmadu Bello da shi da Tafawa Balewa. Jama'a ku gaya min gaskiya, wanne ne an kahi yawan faɗi? Da Allah ku faɗa min gaskiya. Na Ahmadu Bello. To da Tafawa Balewa da Ahmadu Bello waye babba? Tafawa Balewa. Me yasa kuka san ake yawan ambatar Sardauna? Wallahi cuɗanyen mulkin shi yayi da addini, musulunci yayi mahidima. Tafawa Balewa ɗan boko ne, triple ɗan boko, ya yi bature iya turanci, ana kiran shi Golden Boys. Amma Allah ya taƙaita sunan shi, yaranmu ma ba su san waye Tafawa Balewa. Amma Sardauna har da yarinya ƙarama tana jin kalmar Sardauna. Me sarautan gwamnan Jigawa Babura? To halan sun san Sardauna an ba Ahmadu Bello. Ai dalilin Ahmadu Bello ne aka sa mai Sardaunan Babura. Shi alkhairi na addini, kun ga Sheikh Abubakar Gumi bai yi kowa ilimi ba, ina da malaman shi ma a cikin Najeriya. Amma jurewa ya taimaki addini dama da hagu, dare da rana, ya yi tafsiri, ya yi kyauta, ya yi alkhairi. Wannan shi yasa har yanzu Sheikh Abubakar Gumi ba a samu madadi ne ba, ya zama Ahmadu ya hurce an rasa mai canji ne, in ji wani mawaƙin Sokoto. Saboda wallahi duk wanda kaga yana mulki, kaga ya ba addini ba, ya samu matsala. Addini ba wai taimakon ka ɗaya kawai don ka samu aljanna, zai taimake ka ga kowace irin hanya, kowace irin hanya. Mu ɗinnan ai almajiran almajirai ne. In ka auna ilimin mu za ka ga ilimi na a cikin cokali yake. Amma tarin ɗimbin karatunka, saboda na fi ka yaɗa shi a duniya, in ka ce za ka gwada tsawo da ni, turawan ma Germany za su gama da kai. Saboda haka musulmi ku mutunta addinin ku. Da Ubangiji ya saukar da aya ta farko wurin karatu don time ɗina yayi. Me wace aya ce ta farko?
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
Dukkan ahlul ilm sun tahi da cewa Allah bai faɗi me za a karanta ba, cewa ikira, ku yi karatu. Shikenan an ka barka, kana iya karatu har na koyon kwasar shadda yana cikin karatu. Karatu dai in mutum ya yi shi wallahi ba zai yi hasara ba, whatsoever. Musamman ku malaman islamiyya ku taimaka, yaranmu karatun da suke ba su iya rubutu ba. Ku taimaka ya zamana ana koyar da su abubuwa, more especially language. Yanzu nan da girmanmu da kake gani, in mun shiga duniya, nan Benin Republic da waɗannan ƙasashe namu na yamma, Cote d'Ivoire ɗin nan da su Senegal da Chadi da sauransu, islamiyoyinsu yaro ƙarami ya iya larabci, bai iya arwala ba, amma language sun ba yare muhimmanci. Saboda in ka shiga duniya ka iya kasuwanci, ka iya sana'a, ka hidda kanka, ba ko manta ne maka wani mutum ya yi fitsari aka yi mai tare riyal 2,000, ya yi fitsari inda ba a yi. An yi rubutu duka an nuna ba a fitsari a nan, ba a matsayi wurin. Bai iya karanta komi ba, ya ta yi riyal 2,000. Ƙasar riyal 1,000 yanzu nawa ke? Wajen 300,000 ha. To mutum ya yi tsari naira 500,000. Ku koya musu karatu kuma mai tsafta. Wannan hanya da aka fito da ita Za ta taimaka, ku taimaka kuma mai iya biyan ku shine Allah. Kar ku ga mun jawo gwamnati ku ɗauka cewa ai yanzu hacce wannan gidanka daɗa gwamnati za ta yi, ba ta iya wallahi. Allah ɗaya na adda irin wannan. Amma waɗanda satin taimako ƙanana su ne za ku matsa gwamnati ta gaya ma sanatoci. Ya kamata a ce kun kira mana sanatoci da 'yan majalisa reps da chairman shi ma ya zo irin wannan taro, saboda taimakon waga hanya bai da wahala. Kamar yadda aka faɗa, yanzu gwamnati tana da tsare-tsare daban-daban na tallafi. Akwai NGOs a duniya da suke shigowa suna ta tallafawa. Irin waɗannan abubuwa sai ku dinga tuna cewa akwai irin wanga link na malaman islamiyya, sai ku yi magana a ɗan tsaga musu wani abu. An fidda kuɗi kamfen miliyan 500 za a yi zaɓe, sai ku ɗan ware musu ɗan miliyan 10 ciki. Miliyan 10 ɗin nan za ku ribanta da shi duniya da lahira sama da miliyan 400 ɗin nan da 90. In dai ka yi ma Allah, wallahi sai ya yi maka. Your Excellency Deputy Governor, ka shirya wata rana mu je Madina tare da kai, mu je Makka, mu je Umara tare, mu je wurin gwamnoninsu. Ka rubuta sunanka ka ce kai ne Deputy Gwamna Jigawa State. Ni kuma in rubuta sunana in ce ni ne Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ka gani da ni da kaiwa za a fara ba izini. Ka san ko me ya kawo wannan? Wallahi addini kawai. Addini kawai. Yau in ina son ganin shugaban ƙasa, yau wace rana? Ba Tuesday ba, ban kai Thursday ban gan shi ba. Amma gwamna in yana so ya ga shugaban ƙasa yana iya wata 3 wallahi yana biɗa appointment. Amma ni dole na yi bari in nice mai in ka kai Alhamis ba ka bari ni ganka ba, na ta koma Argungu, zai bari in gan shi. Jama'a, me ya kawo wannan? Addini. Zaman mu da ku a high table yanzu, da Dr. Abdulkadir kwamishina ne, ga liman na haɗe da ga turaki. Da Allah in ba addini ba me yasa muke ka faɗa da ku a wurin? Saboda ka addinin ga da kuke gani, wallahi kai komi akwai ciki, akwai duniyar ka ciki, akwai lahirar ka ciki. Kuma addini ya yi adalci, bai hana ku shan farfesu ba. Ko ya hana? Bai hana ku shiga a yi muku jiniya ta he. Ranar ina hanya Badaru bai sani na ba, mai mota wayo wani ce mai direba ka da Allah ya fakin ba shi ya ta ya. To ai addini da kuke ganin shi, shi za ku runguma hannu biyu, wallahi ku sha mamaki. Kuma gobe gaban Allah ku ga yadda za a rataya muku kambu. Kun yi mulki, Allah ya ci amfanin mulkin da ya baku. Shi ya baku mulkin, amma da kuka sakan kamai ga addinin shi, sai ya sa muku kambu gobe gaban Allah, mala'iku suna shimfiɗa fika-fikai kuna takawa kuna wucewa. Amma ku diba, ku dibi history duka ku gani, ku kawo mini wata state ɗaya a Nigeria wadda adda uwayen ƙasa irin Jigawa State waɗanda addini ya dame su. Me yasa Izala ta kawo jami'a a Jigawa? Ai ta kawo ta ne saboda taimakon addinin ku. Ai ba ku muka fara rubuta ma ba, wasu muka fara rubuta ma suka hana mu, suka ce za mu duba, majalisa za ta yi nazari, focus za su duba. Sai gashi ku kun ba mu, inda ma kuka fara ba mu muka ce injiniya suka ce wurin yana da illa, kuka sake cewa ga wani, tare da ku muke tafiya cikin laka. Kuma jami'an nan jami'a ce ta addini. Allah shi maku albarka. Kar ku ga na tsananta, wannan bai hana in gode maku. Thank you very much. Allah shi saka muku da alkhairi. Amma dai ga wannan yan uwa a hannunku, ga Qur'ani na a hannunku, ko kuma malaman islamiyya yanzu daraja ta fara ci gaba bisa ga yadda kuka santa a da. Don Allah ku riƙi mutunci, ku yi gaskiya, ku zama masu amana. Kuna jin report Kano da yake fitowa a makarantun allo, ana samun matsaloli ga wasu daga cikinsu. Akwai report da aka fitar da shi a Dr. Muhammad Sani Umar. Ina so Gwamna Badaru ya shiga cikin wannan magana a sasanta wannan matsala. Dr. Sani Umar malami ne wanda yana ƙasa da mu, amma ya zama sama da mu saboda ilimin hadis.
Dr. Ahmed Biyuki ya rasu. Yanzu dai for now ƙasa ba mu da wanda ya yi mana Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemu. Saboda haka magana mutum na iya yin ta ta zama matsala. Abinda ya faɗa wanda media take ta yayatawa, abin na son ya zama tashin hankali. Shi yana ganin cewa mata da suke zuwa asibitota Gado Abdallah nake so in ce, Abdallah Gadon Ƙaya.
Gadon Ƙaya.
Wato wannan magana, yes, ya gyara ta, domin suna da matan aure ko masu kwana asibiti da likitoci wurin aiki, duties, ko ba haka ba? Akwai matan aure cikinsu, akwai 'yan mata masu kima, masu kamun kai. Don haka kalmar ɗaya da ya kamata ya ce shine da yawa daga cikinsu. Ka gani, shi ɗaya na ɗan kuren da ya bai kamata a ɗauke ta kaman ya kashe Annabi Isa ba. Saboda haka kamata ya don Allah a yi mishi gyara, a ɗauki abin da sauƙi. Gwamnatin Jigawa muna so ta shiga cikin wannan magana, a ga ma'aikatan lahiya ta Najeriya, don ana so a yi forwarding in case ɗin har ga World Health Organization na duniya gaba ɗaya, a lalata duka abin. Da Allah a shiga a gyara, mistake ne na language. Dama Ubangiji ya faɗa a cikin wata aya: "Ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." Saboda qawlan sadida zai ja ma mutum yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Magana sometimes tana iya dan mistake, sai mutum ya faɗa cikin fitina kuma babba. Malami ne na sunna, malami ne na kirki, amma ya samu jarabawa. Don amma wannan bai hana ma'aikatan lahiya ta duniya ita ma ta ji tsoron Allah, a duba da yin shugabannin universities, vice chancellors da ASO, so duba su gani, su ma a ɗau matakai a tsabtace waɗannan makarantu, tunda ku dai mafi yawancin jami'o'in ai musulmai ne. In ma gwamnatin an ce constitutional ne, ai akwai musulmai. A gyara abubuwan da aka yi jami'o'i, su ma ya kamata a tsawata a yi gyara. Polytechnics, federal abin Federal College of Education da kuma State College of Education da state universities da kuma health technologies da secondary schools na mata da na maza da asibitota ɗin nan su ma, School of Nursing da asibitota da malaman firamare ma da kansu, ana turo headmasters da principals da provost, directors da vice chancellors. Dole ne gwamnati mu ma ta yi mana adalci, tun da ba mu shiga ƙungiyar Boko Haram ba. Mun hana 'ya'yanmu su yi boko, yanzu mun bari 'ya'yanmu suna boko, matanmu suna zuwa, 'ya'yanmu mata suna zuwa, mu ma muna zuwa. Don haka gwamnati ita ma ta duba mana, ta samar da wani disciplinary committee wanda zai discipline mai ƙarfi ga dukkan wanda aka ga yana wasa da matan mutane a ma'aikatar gwamnati ta state ko ta federal. Ba wai sai ana yi kure ba ɗaya a taso ana nuna ni ne abin nan kaza, ministan lahiya, ko ni ne. You are very stupid. Don me ba ka tashi ka sa baki ga abin da ya shafi gyara a rage? Don matsalar ta dame mu wallahi. Dole mu tura ɗiyanmu, mu tura matanmu suna karatu. A ɗauki dokaca duk likitan da ya biɗi ɗaliba nursing, abin staff nursing mace ko wata dokta, ya biɗe ta da magana banza, ya zan akwai disciplinary committee wanda zai iya discipline nashi. Haka na universities, haka sauran ma'aikatu, haka gidan gwamnati, haka local government, haka LGEA, ko ina ya zama na akwai wanda zai sa ido. Bai yiwuwa don kana ES kawai kamar da matan malaman mata suna jin tsoro ka a yi musu transfer ko a hukunta su, ya zama na ES kawai ka tashi ɗan iska kana neman matan mutane. Dan dole a bincika, amma magana a to a ce mutlaƙan do a yi condemning ɗin kowa, a ce ba na ƙwarai ba ne, wannan shine kuskuren Sheikh Abdallah, Dr. Abdallah Gadon Kaya. Allah ya shirya da shi, ya yi mashi albarka. Kure dai an riga an yi, amma dai gaskiya dukkan mu muna cikin damuwa akan irin mutanen banza da ake barin su suna ta'ammali. Yarinya duk ƙoƙarinta bata ci ba, sai in lecturer ɗinta ta ba da kanta gare ga mafi yawa daga cikinsu. Nima ka in caɓa kamar yadda ya caɓa. Da girma MC, ina biye da kai koyaushe, kuma gaskiya ina murnar ganin ka har yanzu tare da gwamnatin Jigawa.
Kana taimakawa ƙwarai da gaske, Allah ya taimake ka. Koro ko menene? Ya koro alkhairi. Your Excellencies, mun gode da ɓata lokacin ku da muka yi saboda hidima addini. Allah ya maku albarka, Allah ya ma gwamnatin ku albarka, Allah ya sa ku sauke wannan mulki cikin aminci, kuma Allah ya muku gafaran kurakuran da a ciki. Allah ya mai da shi mai gidan lafiya. Ya yi maka complain ca ban gaya mai zanzo ba, ni ce hidiman Qur'ani zai kawo ni ba gidan gwamnati ba, saboda kashe sa ban gaya mishi ba. Amma dai ga bukatocinmu nan na Ubangiji, Allah ya bashi iko yayi. Dama tun farkon cin zaɓen shi na gaya mai, amin takarda tsakanina da kai ba ta in tare gidan gwamnati ba ne, ina ta tsutsa kwangila, ba wannan ne alaƙa mu ba. Alaƙa mu dai a dai taimaka mu addini. Your Excellency, ƙarshe ka gaya mai girma gwamna akwai tsegumi da aka kawo min cewa mutane da yawa irin wanga kwamiti sukan so su gan shi, bai cika ba da dama ba. In maganan nan gaskiya ne, da Allah ka gaya mishi ya gyara, ni ma ya kamata in gaya mishi. Ku dinga ba su lokaci, suna jin daɗi su ga gwamnan su, su yi meeting da shi, su yi taro 30 minutes a watse ko 1 hour, zai natsa zukatan sosai. Kada ya zama na sai kwamishinoni ɗaya za a meeting da su, za su ji sanyi a zuciyarsu, saboda ku gwamnatin musulunci ne. Mun gode ma small, mun gode ma smaller, mun gode ma smallest, mun gode ma big, mun gode ma bigger, mun gode ma biggest. Thank you very much. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Goodbye. Assalamu alaikum.